Yace ya ne sallar yake?
Iyo, ai sallar shi ba ta da wata matsala jama'a. Sallar shi ba ta da wata matsala. Sai dai kawai kasancewar ya aka yi saurin da har ya gama raka'o'i biyu su kuma ya tarda su ko ruku'i na raka'a ta ɗaya ma ba su yi. Kuma tare da cewa jama'a wanda ya tarda irin wannan matsalar fa a gaban shi akwai zaman tahiya biyu za yayi. Ko duk da cewa a ko da yake da suka yi shafa'i da wuturi sai da suka salamce ko sai da suka salamce shi kuma daga nan kenan sai ya ki salamce kenan shi sai ya tashi. Kenan dai jama'a yanzu ba za ku ji yanda lamarin yake. Misali yanzu ya zo masallaci ya tarar da an gama tarawih, abin da ya rage kawai shafa'i da wuturi ne za a yi. Tunda dama mun ce a sunna ya halatta kai da za ka yin farilla in ka ga wanda shi kau nafila ce za ka bi shi, amma kai da niyyar farilla ce shi kuma tashi niyya nafila. Allah ta'ala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Cewa wa innama li kulli imri'in ma nawa, wannan lamun din dama wasu malamai suka ce lamu ce ta tamlik, ma'ana kowa za a mallaka mai kowa zai mallaki abin da ya niyyata. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum akwai abin da ya niyya, kuma abin da ya niyya din shi zai samu, abin da ya niyya shi zai mallaka ya samu. Kai ka niyyar farilla kenan farilla zaka samu, kai ka niyyar nafila kenan nafila zaka samu. Duk da cewa kuma gashi mun haɗe za mu yin jam'i guda, amma kowa da niyyar shi. To yanzu a nan jama'a tunda dai dama wannan sanannen abu ne a sunna ya halatta, duk da cewa kenan wasu daga cikin malaman fiqhu irin kamar malikiya suna ganin ba za a yi ba, amma dai tunda tabbataccen abu ne akwai hujjoji ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga za a yi aiki ne da hadisi ba za a yi aiki da fiqhu ba kenan, inda ya zama to fiqhu ya ci karo da hadisi. To yanzu da ya zo an yi shafa'i da shi, dama abin da ake ce ma ash-shaf'u shine abu biyu. Duk abin da aka ce ma wato ash-shaf'u kenan ana nufin abin guda biyu ne, duk abin da kuma aka ce ma wannan abin wutiri ne kenan wato guda ɗaya, ko kuma cikin shi akwai ɗaya wanda baya da ɗan uwa. Yanzu yana samun wannan shafa'i din raka'a biyu, ko da aka zamna aka yi zaman tahiya, shi da ma da niyyar isha ya shiga, ana zama zaman tahiya kenan, ko da suka salamce shi kuma sai ya ƙi salamcewa, sai ya tashi sai ya ci ko raka'o'i guda biyu masu fatiha fatiha kadai kuma asirce, shikenan sai ya sallama. Kaga ya samu isha ko isha shi kuma tayi a haka, isha tayi. Inda kuma cikin tarawihin ne ma ya tarda su hakan za yayi, sai ya shiga da niyyar wato shi isha ce za yi, da yayi raka'a biyu tare da su kenan suka zauna suka yi sallama, shi sai ya tashi sai ya ci koma kanshi guda biyu shikenan. Amma dai nan wurin inda muka ce shi yayi gaggawa ƙwarai, ta yanda ka ji fa har ya ci ko raka'o'in guda biyu ya zauna ya zaman tahiya duka ya gama, kuma su wai duk ba su fa kai ga yin ruku'i ba gama watarin. Kaga wannan ai gudun yayi yawa gaskiya, wato saurin yayi yawa, saurin yayi yawa. Allah shi kyauta. Sai kawai in irin kaman masallatan, in irin wato wuraren da su kuma suke yin bayan an gama karanta qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nasi, kai tsaye addu'a ake yi tukuna. Kun san akwai wanda suke yin haka nan, kuma hakan ma ya dace da sunna, tunda dai alqunut din ta wutiri ce. Mun gane alqunut din ta wutiri ce ba ta nawazil ba. Alqunut idan ta nawazil ce, ma'ana wata masifa yanzu kamar alqunutin da muka yi ta yi ma ƙasa, to ita wannan sai a yi ta bayan an yi ruku'i, bayan an taso daga ruku'i. Amma kamar yanzu ga alqunutin da ake yi wato ta wutiri wadda ake yi yanzu cikin azumi masallatai in an gama asham, to ita kenan kamata a yi ta kafin a yi ruku'i, kafin a yi ruku'i. Ko da wato wata rana kai limami ne misali sai ka yi ta bayan ka yi ruku'i, kuma alhalin ta irin wanga wutiri din ce irin wanda ake yin an gama asham, sai ka yi ta mi wato bayan sai da ka yi ruku'i sannan ka yi ta, to kai ya zama kullum kullum, kai ya zama kullum kullum, ya zama to shine wato abu mafi karamci a wajenka kullum kafin ta kafin ka yi ruku'i. Mu fahimci abubuwan wato bambancin guda biyu. To yanzu in aka yi katari misali irin wannan masallacin ne, kamar mu yanzu sahaba galibi kafin mu yi ruku'i da mun gama karatu kenan muke yin ta. To tunda haka nan ne, kaga tana yiwuwa tunda ita kanta wannan addu'a za ta iya ɗaukar minti 5 ko 6 ko 7. Kaga shi can ai ya ƙara samun Ya ƙara samun tazara, ya ƙara samun yalwar lokaci, ta yadda har za ya gama waɗin ba su yi ruku'in ba, tunda dai da me ake riskar raka? Da ruku'i. Da ya zo shi kenan kaga ya samu ruku'i, sun gama karatu kuma suka tsaya addu'a, shi kuma lokacin har ya kammala, kaga sai ya samu ruku'i, shikenan ba matsala. A taƙaice dai jama'a, wannan sallar tashi ta inganta insha Allah.
Mai tambaya na biyu, tambaya biyu ne yayi cikin takarda guda. Na farko ya ce, menene hukuncin masu sanya tufafi da zani masu design ko kuma rubuce-rubuce bisa kan riguna sai suna sallah da su, menene hukuncin haka?
Malamai sun yi magana akan yin sallah da tuwa mai hoto, to wannan kuskure ne. Kuskure ne, ma'ana dai idan mutum yana sane, ba wai ya jahilci hakan ba ne ba, yana sane yake yi, to ya sani akwai ragowar lada, saboda cikin sallar tashi kenan yana yin wani abun da yake ba daidai ba ne ba, sabo ne. In ka dubi Alqaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, littafi ne wanda wani shehin malami yayi mai suna Mashhur Hassan Salman, yana nan muna ta karata shi a masallacin Sahaba da asuba duk rana Asabar da kuma Laraba. Yayi magana wadda take mai tsawo akan wannan. Ana son masallaci ya janye haraka hotuna daga gare shi kwata-kwata, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku lura, labule ne ma Aisha ta sanya, labulen yana da wasu hotuna, yana da wasu zane-zane. Da ya zo ya ce mata ta hidda shi, ya ce wannan abin ya ɗauki hankali na lokacin da ina sallah, don haka hidda mini shi. Akwai wani sahabi daga cikin sahabbai ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani kwamfule mai suna Ambijaniya. To wace wadda take da zane-zane, zane ke gare ta hakan ga duka gare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya sanya toho yayi sallah, sai ya ga kawai zanen yana dan ɗaukan hankalin shi. Yana gama sallah sai ya hidda kwamfulan ya ba da, ya nade, ya ce a kai ma wannan wanda ya bashi kyautar shi, ya bashi wancan kwamfulan na biyu. Ya san yana da, kamar ni yanzu ce na san kana da wani kwamfule na biyu wanda shi baya da wanga zane zanen, to ban ni shi, kai amshi wanga din. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi. Alhalin wanda aka ba manzo Allah ya fi tsada, wanda ya aiko manzo Allah ya fi tsada. Sai manzo Allah ya ce a maida mai shi, ba wannan ce ta dame shi. Mun san manzo Allah ba duniya bace ba ta dame shi, da kuma wanne ya fi tsada, wanne ne za ya sanyawa yayi barazana ya ba da wuta, ba wannan bace ba ta dame shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a maida mai, a amso mai wancan mai arha. Daga nan kenan malamai suka ce ashe ya halatta kenan yanzu mutum yi maka kyautar wani abu ka ce a maida mai, a amso ma wancan dai na wajen shi. Kamar ya baka mota mala, ya aiko ma mota, kai dama ka san biyu ce mota, yana da wata, sai ka ce ya maida wannan ya baka wancan. A musulunci tun daga manzon Allah ya yi, suka ce in dai ka san ba zai samu damuwa ba, ba matsala, ya halatta. In dai ka san ba zai samu damuwa ba. Yanzu sahabi in yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta, sai manzon Allah ya mai haka, kana ga sahabin ya samu damuwa? Ba zai samu damuwa. To kamar kai ɗan ka sayo ma wani, sai ka ce a maida, ce mai ya dai ban na wancan, ya samu damuwa? Zai samu. Sirikin ka fa, eh, ya samu damuwa? Wanda duk ka san ƙasa gare ka yake, kuma shi murna ma zaye, ya ma ji daɗi, shi ba abin da zai dame shi dan da kai mishi haka nan, to sai ka mishi. Wanda kuma kasancewa zai, ah, to wallahi wannan mutumin kai ya ma rena mutane hankali. Ai za a iya samun haka nan ko? Akwai wanda in ka mishi haka nan wallahi zai ce kai wannan ya ma samu waje wallahi. To ka ce mai duka ma an wasa, amma amshi duka, to kaga ka samu matsala kenan. Wanda ka san idan ka mai haka ba zai samu damuwa ba, kowa ya san wane ne wanda wato zaka iya mai komi, saboda kai ka riga ka san alaka ka da shi, ko yanda kai ne ma sama da shi, tana yiwa ko baran ka ne ko wani abu kan mai haka duka ba zai samu damuwa ba. Amma yanzu kamar ko wani aboki ko kuma wani mai gidanka ka mai haka nan, mai gidanka ne ya yi koma mota, sai ka ce a maida mai, a ce wannan dai tashin ya banne ita, eh, ai kaga matsala za ka samu sosai. To don haka dai kenan a taƙaice dai jama'a, yin sallah da wato tuhuwa wadda take mai hotuna, gaskiya ya kamata musulmi ya kauce ma wannan, saboda idan Ma har sallar taka ta inganta, to zaka samu ragowar lada, saboda ba a san haka nan. Kuma idan ka zo kana sallar da ita, ka tuna in hoton a baya yake, banda kai na bayan kama wanda suke kallon hoton zaka cutar da su. Kuma bari in kara muku da wani abu gaskiya a nan jama'a, musamman ma matasa. Za a ga mutum ya zo yana sallah a bayanta da rubutu, ko dai na wata ma'aikata, ko kuma wata minister, ko kuma wata university, ko kuma wani an yi wani bikin cika shekara na wani. Kai, wannan dai shi mu bar shi sai wani lokaci mutum ya cika shekara ya zo yana murna. Allah ya sauke. Ni dai ba zan iya ba wallahi. Ni wallahi duk in shekara ta zo sabuwa in san yanzu dai na ƙara shekara, ni rishin jin daɗi nake samu. Ni ji nake ban ji daɗi ba, saboda dai na san dai tsuwa ne nake ƙarawa kuma an ƙara rage min wani abu. To ni ba maganar murna ba ce wallahi, ni gan nake abin damuwa ne. Kai yanzu Allah, da a ce ma tsoho da a ce ma saurayi, wanne ka fi so? Wanne ka fi so? Saurayi kon kowa ya fi son hakan. To shikenan, duk lokacin da ka ƙara shekara wa tsohuwa ne kake. Haka ne ko ba haka ba? To shi murna ake da tsufa, kuma murna ake da mutuwa, murna ake da an kusa mutuwa. Aba malam, ka dinga yadda kuɗi wai masu maɗuɗin kuɗi wai za ka yi murna wai saboda ka ƙara shekara guda. Akwai wata magana ma kwanan nan, wato ta Dr. Sani Rijiyar Lemo, da take magana, wadda yake ta bayani akan wannan lamarin, ke magana akan cewa wato Ibn al-Jawzi ya yi magana akan ba wanda ke wanga aikin sai wawaye. A taƙaice masu zawa da irin wannan rigar jama'a, gashi bayan ta akwai rubutu. Wallahi wanda ke bayan ka ko yana so ko baya so, wani lokaci sai ya karanta rubutun, kuma sallah yake. Shin lokacin da yake cikin wannan sallah shi kamata ya ce yayi ta karatu? Yana ta karatun wani rubutu da aka rubuta a bayan ka. To kuma wani lokaci gashi ka rubuta kuma an rubuta kaza da kaza, ko ba ya so sai ya karanta. Kaga kai ka kai shi ga wannan aiki, ka sanya wasu hotuna, kai ka kai shi ga hankalin shi duka yanzu ya zo ga wannan yan ƙwallon da yan balo wanda ka sanya su a baya. Kaga kai ka cuce shi fa, ka zalunce shi, haka kuma Allah zai saka. Jama'a, ko da kana sanya irin wannan riga, ka zanki sanya ta misali lokacin da zaka kwanta ko kuma cikin gida, amma ba in zaka zawa masallaci ba. Masallaci ya kamata a ce kana da riga wadda ta dace a zo da ita masallaci. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Sai tambayan shi na biyu, menene hukuncin masu sanya guntun tufafi a yayin sallah, idan su yi ruku'i ko su yi sujada yana bayyana tsiraicin su?
A to wannan in dai shi yana sana mai ilimi ne, shi ya san haɗarin bayyana tsiraici in ana sallah, to baya da sallah. Saboda na daga cikin sharuɗan sallah satar al'aura. Al'aura a yi mi a suturce ta. To tabbas akwai matasan da irin gayo, sai su taho da wata irin riga wadda take matsatsiya. Dama ka san su in suka je wajen sayan rigar fa, in aka bashi walalalla sai ce ina wanga ta mani yawa. Sai an bashi wadda za ta takura mai, ta matsa mai, ba kaira ba dalili, kuma da kuɗin shi. Sai ce to wanga ta yi. To yanzu irin wannan rigar da ya zo da ya yi ruku'i nan malam, tsakanin wandan da ita rigar, to rigar sai ta janye. Sai ya zama nan wurin kugun shi nan wurin duka wani haɗuwan yan shi duka ana gani. Ba mu ganin irin wannan. Wallahi wani haɗuwan ga su nan duka a bayyane. Banda ma haka nan, har wandan shi wanda ke akwai, banda babban wandan na ciki din ma, shi ma gashi nan shi ma ya bayyana. Tsakani da Allah jama'a, mutum mai mutunci mai kima ba zai yi irin wanga aikin. Wanda ya san mutuncin kanshi, kai ka zo cikin mutane kai ta baje al'aura saboda Allah mana, ina wani irin aiki? Ai bai ba. Mai mutunci bai wannan aiki. Kinan jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya irin wannan aikin, matakar dai ya san bayyana al'aura cikin sallah, ya san in dai ya san matsayin shi, to ba hoye da sallah. Wannan sallah tashi ba ta ce. Kawai ya je ya sake sallah. Dole ne al'aura sai an rufe ta tun daga cibiya zuwa gwiwa, wannan ya zama to babu inda ke bayyana a ciki har a gama sallah. Wannan shine sharadi. Ina ganin to tambayoyin sun kare. Za mu ci gaba da karatu jama'a, kamar yadda na faɗa cewa daga aya ta 243, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألوف حذر الموت
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa mana wato wata kissa jama'a, wanda wasu mutane ne kenan sai suka fita daga cikin gidajensu da garuruwansu saboda tsoron mutuwa, ba su so su mutu. To sai ya zamanto kuma can inda suka tafi din kuma can ta tarda su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya kashe su, sannan kuma ya sake tada su, dan ya nuna musu cewa, a nuna maka cewa jama'a, wato gudun mutuwa ba shi ke sa kakka mutu din ba. Mun gane ko? Kuma shiga cikin wani yanayi wanda yake wato na mutuwa ba shi ke sa ka mutu ba. Ko ka shiga cikin wani yanayi wanda yake wato ana mutuwa, in dai Allah bai kaddara ma mutuwa ba, kai sai ka fita. Saboda mi? Shimfiɗa ce Allah Tabaraka wa ta'ala za yi, saboda yana so ya yi magana akan jihadi, yana so ya ba da umarni akan jihadi da kuma kwadaitarwa zuwa ga jihadi. Kenan yanzu a yi wannan shimfiɗar a nuna ma mutane hita jihadi ho ba shi ke sa mutuwa ba, kuma zaman gida ba shi za ya sa dole ka rayu ba. Ko ka zamna gida kana iya ka mutu, kuma ko ka tafi wajen jihadi kana iya ka dawo lafiya. Dan haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam tara ila alladhina kharaju min diyari, shin wai ko labarin wa'annan wa'anda suka fita daga gidajensu ya zo maka? Wasu wa'anda suka fita daga gidajensu, wa hum ulufun, alhalin wato mutane ne masu yawa. Ulufun, malaman tafsiri sun yi maganganu da dama a kansu cewa dubu nawa ne, amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulufun, wato zai iya yiwa a nan ana nufin wato dubunnai ne masu yawa, zai iya yiwa kuma kawai dai ana son dai a nuna maka kawai dai suna da yawa. Allah ya ce wato sun fita. Me yasa suka fita? Hadar al-maut, wato saboda su tsere ma mutuwa, saboda gudun mutuwa. Anan malamai suka ce wato wannan ana magana ne akan waɗanda za su yi gudun mutuwa a dalilin wata annoba, at-ta'un. Mun gane ko? An ce at-ta'un wato annoba, kamar corona kenan da ta faru cikin gari. Idan corona ta faru misali, kaga addinin musulunci ya wato ladabtar da cewa in kai kana cikin garin da annobar ta faru kar ka fita. In kuma ba garin ku ba ne ba abin ya samu, to kakka tashi ka shiga wannan garin, kowa dai ya tsaya inda yake. Mun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tum bit-ta'un, in kuka ji labarin annoba a wani gari, fi ardin, a wata ƙasa, fala tadkhuluha, kakku tashi ku je wannan ƙasa ku yi zaman ku. Mana kakka ce wai kai ai kai mai tsananin imani ne, idan haka ai kawai komai sai abin da Allah yi, ni ta haka ne. Ka tsaya ka ladabtu da ladubban musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan wa idza waqa'a bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha. Idan kuma abin ya faru kai kuma cikin garin ka ne dama abin ya faru, kana cikin garin, to ka fita daga cikin garin, kai zaman ka. In Allah ya sa ka hita ka hita, in Allah kuma ya sa wato kai ma kana daga cikin wanda za su kwanta dama, shikenan kawai sai kai hakura. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Kun ga jama'a, yanzu wannan dokai da turawa suka kawo ta, ko kuma suka yi bayanin ta, ko kuma suka fito suka yada ta lokacin da corona ta faru, mu da ma ba sabon abu ba ne ba a wajen mu a musulunci. Mu da ma mun riga su sanin hakan, su sai baya bayan nan suka san wannan. Mu ko dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sanar da mu wannan, mun riga mun sani. Shi yasa sau da yawa abubuwa da dama turawa sai daga baya binciken su ya kai gare shi, amma shi kawai musulmi dama ya riga ya san wannan abu. Da Allah subhanahu wataala ya bayanin cewa sammai da sun kasance a ɗamfare suke, awalam yarau anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Shin ba su ga cewa ita sama da a ɗaɗɗan da Wato gangama take, wagga tana ɗamfara da wagga, wagga tana game da wagga, wagga tana game da wagga, sai muka rarraba su, inji Allah. Kaga su Turawa sai daga baya bayan sun daɗe suna nazari, suna ta karatu, sun yi shekaru 30 suna ta bincike, sannan suka kawo ga wannan. Amma muku dama Alƙur'ani ya hutar da mu, ya ba mu abin dama a huce. Jama'a, dan haka kenan wannan dokai dama doka ce wadda take ta musulunci, amma su sai daga baya suka gano ta. To wataƙila ma sata suka yi ma daga musulman. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ce hadar al-maut, sun yi wannan ne wato saboda gudun mutuwa. To bari ku ci can din inda suka tafi, inda suka kama hanya suka tafi, fa qala lahum Allah, sai Allah ya ce musu to mutu, to ku mutu nan da ta. Da haka kai in kana gudun mutuwa, Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwa da kuke gudun ta, can inda kuka tai, to can ma ne za ku gamuwa. Can duk inda ka fita, wai kai dan ku gudu daga mutuwa, to yanzu ne ma za ku haɗu, ta taho ka taho, shine fa innahu mulaqikum. Da ma nan kai zaman ka kaga kenan wata kila kenan sai a jima ba ai ba ku. Tunda yanzu wanda kai kana cikin tahiya, shi ma yana tahowa, da Allah ba kun yi sauran haɗuwa ba, da in kai zaman ka sai ya tarra ka. To haka ne ita mutuwa. Yanzu da haka can inda suka tai, sai Allah ta'ala ya ce fa innahu, sai Allah fa qala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce to ku kawai ku mutu, bari mu ga taku, bari mu ga tace ku. Bayan wannan sai wato da suka mutu din, summa ahyahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya tayar da su. To kun ga yadda lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake, ita mutuwa ba a guje mata. Nan inda kake gudun ta, wato nan za ta tarra ka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Jama'a, wato shi yasa ko da Larabawa a lokacin wato jahiliya suna da waƙe-waƙe waɗanda suke nuna cewa ita mutuwa haka take. Ka duba dai wato lokacin jahiliya babu musulunci, babu addini, babu kaza, amma su sun tabbatar da cewa in dai lamarin mutuwa ne to haka ne. Abu Tayyib yake cewa wa idza lam yakun min al-maut buddun fa min al-ajzi an takuna jabana. In dai ya kasance ita mutuwa wato ba ta da wata makawa, ya ce to yana daga cikin ragwanci, yana daga cikin wato ka nuna cewa kai mutum ne wanda kake mai me ake cewa mai la'ana. Yana daga cikin la'ana shine kenan ka ce wai zaka kauce masa ko kuma zaka bin wata hanya wato dan ka tsere mata, to wannan la'ana ce. Saboda in dai ba ta da makawa to kawai shikenan ka hakura. Wani kuma yake cewa fil jubni arun, cikin ragwanci ka nuna ragwanci ko da an ce kau jihadi ne za a yi ta, to akwai abin kumiya ciki. Yace wa fil iqdami makramatun, shi kau cikin gabata kawai ka fita, ya ce to wannan wato cikin shi kuma shi akwai karamci, akwai girma da daraja. Yace wal mar'u fil jubni la yanju min al qadari, ya ce shi ko mutum ko da wato ya nuna ragwanci, to wannan ragwancin naka da kake ta buya, ka shige nan ka ɓoye nan ka ɓoye nan ka ɓoye nan, ya ce la yanju min al qadari, ba za ka tsere ma kaddara ba. Kaddara din da kake sai ta nemo ka. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, kuma sannan ita wannan kissa ɗaya ce daga cikin wato kissoshi waɗanda suka zo a nan kaɗai cikin Suratul Baqara, wurare kamar guda huɗu. Allah ta'ala tun daga nan duniya ya kashe ya tada, ya kashe ya tada, ya kashe ya tada. Wannan shi ke nuna maka cewa kakka taɓa shakku akan cewa wai Allah Tabaraka wa ta'ala za ya tada mu. Yau dan me za ka yi shakkun abin da nan duniya ma ya faru? Shi Allah bai wai bari sai an je lahira yayi wannan ba, a tun daga nan duniya yayi, yanzu nan ma ba gashi ba. Allah ta'ala ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Sai Allah ya ce ku mutu, bayan sun mutu din kuma da lokaci kuma sannan aka tada su. Idan ka yarda Allah zai tada ka kuma Allah zai ma hisabi. Ina wa'anda za su cewa in suka yi zalunci aka ce musu an barka ga Allah, Allah ya saka mun, ka biya ni ranar gobe kiyama, Allah ya isa, Allah ya sai ce wai in akwai wani ma a ƙara mai. Ina irin wanda ke wannan magana? Ka san da wannan bai yi imani da ce akwai tashin alkiyama ba. Imanin shi da tashin alkiyama yana da rauni, imanin shi da hisabi yana da rauni.
Dan haka ka ji da kyau, wallahi za a tada mu. Wannan ƙaramin aiki ne wajen Allah, ba wani aiki ba ne wanda yake babba. Saboda tun daga nan duniya Allah ta'ala ya yi shi. Mun ce nan cikin suratul baqara kadai nan za mu kawo yanzu, ya faru kusan sau 4 zuwa 5 a baqara kadai, banda ma sauran surorin alqur'ani. Kuma sannan ikon a tada wanda ya mutu jama'a, Allah ta'ala ya ba annabawa, wasu daga cikin annabawa wannan ikon, ba ma sai shi ba. Haka ne ko ba? Cikin annabawa aka ba irin wannan? Annabi Isa alaihi salam. To kaga kau in Allah tabaraka wa ta'ala zai ba da irin wagga dama gama annabi ma yana da, aka ba annabi ma yana da irin ta, shi kuma ta gagare shi, shi ya gagara ta da ka haba, san girman Allah ba ke. Dan haka kenan jama'a, cikin alqur'ani mai girma inda Allah tabaraka wa ta'ala ce wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya kashe ya tada. Na biyu, Annabi Ibrahim alaihi salam, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya ce ya Allah ka gwada mini yanda kake raya wanda ya mutu mana dan in gani. Sai Allah subhanahu wataala ya umarce shi da cewa ya ɗauko tsuntsaye kaloli guda huɗu, in ya zo ya yayyanke su, ya cakuɗa naman su, ya saɓe naman baki ɗaya. Yanzu idan ya saɓe naman kuma sai ya zanki iba, ya ɗan ibi wani ɓangare na naman ya aza bisa wancan dutsen, ya ibi wani ɓangare ya aza bisa wancan dutsen, ya ibi wani ɓangare ya aza bisa wancan dutsen. Sai ya koma gefe, sai ya ce kai tsuntsu kaza tashi. Kuma sai tsuntsun wannan mai wannan sunan, sai tsuntsun ya tashi, sai ya ebo naman shi, sai kawai ya ga naman yana nama ya taso daga can, ya taso daga can, ya taso daga can, ya taso daga nan, kashi duka ya dinga tasawa yana haɗewa, gashin ma duka ya dinga tasawa yana haɗewa, sai ya ga wannan tsuntsun ya tashi. Kuma sai ya koma, kuma sai ya ce kai tsuntsu mai irin suna kaza kai ma tashi. Sai ya ga tsuntsun haka ne yake ta tashi, yana ebo naman shi da ke ko ina cikin wannan inda aka rarraba shi, ya ebo tsokashi, ya ebo kashin, ya ebo gashin, sai ya haɗu, sai kuma ya tashi. Wannan tsuntsayen gaba ɗaya sai da suka tashi. فقال لهم الله ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Kaji Annabi Ibrahim alaihi salam kan shi da aka da yayi wannan, wato yayi wannan buƙatar, ya nemi wannan abun wajen Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mishi awalam tu'min, kai baka yi imani ba ne da cewa ni ina da iko akan irin wa'annan ababan? Ya ce bala ya Allah na yi imani, walakin sai dai ni na nemi wannan neman ne li yatma inna qalbi, saboda zuciyata ta ƙara samun nutsuwa, in ƙara dai yarda da kai, kuma in ƙara yarda wato akan cewa kana da iko akan komai, ma'ana in ƙara samun yaƙini, in ƙara samun imani. Abin da yasa kenan ya wato ya nemi hakan kenan wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Jama'a, ina wannan mutumin wanda ya wuce ta wata alƙarya, ya ga alƙaryar nan gaba ɗaya ta rushe, sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha aw kalladhi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Kun ga wannan mutumin shi ma da ya wuce ta wannan alƙarya ya ga gaba ɗaya ta rushe, sai ya ce wanga garin yanzu yaushe Allah tabaraka wa ta'ala za ya raya shi bayan kau garin ga ya riga ya rushe. Sai Allah ya kashe shi nan wurin, sai da ya shekara 100 sannan sai aka tada shi. Bayan ya yi shekara 100 aka tambaye shi wai kai kwana nawa kai wannan wurin? Qala bal labistu yawman aw ba'da yawm. Yace ai kawai kwana guda ne ko kuma wani ɓangare ma na kwana guda, ban cika kwana guda ba. Allah ce mai shekara 100 kai, shekara 100 kai ana, kuma kalli abincinka, sannan kuma kalli wato jakinka, abincinka da abin shanka da kuma jakinka. Lam yatasanna, abincin wai bai ma huce ba. Allah ya sa abincin kawai ya zamna yanda yake bai huce ba. Sannan kuma aka ce mai kuma ya kalli jakin nashi, Allah ya ce ka kalli jakinka kuma yanzu yanda za mu haɗa halittar shi mu dawo da shi. Yana kallo ƙasusuwan jakin suka tashi suka haɗu, yanzu ƙasusuwa sun gama haɗuwa. Sannan sai tsoka ita ma ta tashi, ita ma ta koma gaba ɗaya ta koma. Sannan kuma sai hwata ta bita, hwata ta rihe.
Sannan kuma sai gashi shi ma ya koma sai ya bi. Sai ya ce yanzu kam Allah na sani kai kana da iko akan komai. To kenan jama'a, Allah tabaraka wa ta'ala wato yayi wannan aikin cikin suratul baqara yanzu kadai kenan mun zano wurare guda. Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah lazu fadlin 'ala nas. Domin Allah subhanahu wa ta'ala wato ka gane cewa ma'abucin falala ne akan mutane. Domin yanzu wa'anga mutanen jama'a wa'anda suka fita saboda gudun mutuwa ɗin kuma aka kashe su, sannan sai aka tada su, ba falala bace ba da aka sake maido musu rayukansu? Ai falala ce ko? To sai Allah ta'ala ce inna Allah lazu fadlin 'ala nas. Ai shi dama Allah tabaraka wa ta'ala ma'abucin falala ne akan mutane, walakin aktharan nasi la yashkurun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su ma Allah ta'ala godiya akan ni'imar da yake yi musu. Wato Ibn al-Qayyim yana da wata magana da yake cewa duk wanda kaga yana ma Allah butulci, to yana ma Allah butulci ne akan wata ni'ima da Allah ya bashi. Wai ka lura a cikin rayuwa jama'a, duk wanda kaga ya shiga saban Allah, to saboda Allah ya mai wata baiwa ne yake. Kun gane? Wanda bai da baiwa komi, ba a mai wata baiwa ba, to da wahala ma ya sabo kenan. Kai jama'a, wanda ke cikin rashin lafiya yana saba ma Allah? Eh, to kenan da yake saban saboda mi? Lahiya. In kaga mutum na saban da kuɗi ake yi, inda talaka ne shi yayi? A'a, kuɗin ne da ya samu shi yasa yake. To haka za ka yi ta taya ba. Duk wani kafirce ma Allah da kaga ana yi, to ana yin shi ne saboda wata baiwar da Allah ya ba da. To shi kan wanda ya baiwa, shin kamata yayi a mai rishin godiya ko kamata yayi a mai godiya? Kaga kenan ashe da kamata yayi a yi da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da falala, amma wato a lokacin ne ma ake saba mashi. Dan haka kenan wato da yawa daga cikin mutane za ga suna saba ma Allah ne akan ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su, a madadin su yi amfani da ita wajen bautata mishi. Kamata yayi idan Allah ya maka ni'ima, to ka kasance wato mai yin da'a, mai taka tsantsan ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba ne? Na farko dai saboda ni'imar ta dawwama, na biyu kuma saboda tsoron ukuba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kalli yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka, to manzon Allah sai ya kasance shi yafi kowa bauta. To kai ma idan an ma ɗaukaka, kamata ya kai kowa mi, sai ka yi sauran barwanka ibada. Wannan shine daidai jama'a. Wai ai wannan shine kenan, ka kalli abin da kai Allah ya ma na falala, kuma ka tashi ka mai godiya akan ya ɗaukaka ka. Yanzu Allah ka ɗaukaka ni, ka sa na fi wasu wa'anga duk ƙasa da ni suke, kenan ni ma bari in tashi ni ma in maida da alheri, ko ba haka ba ne? Amma in aka waye gari kuma sun hika ibadawa, idan kaga baka maida da alheri ba, ba kalli falalar da Allah ya maka ba, dan baka dara sa ba da bauta, da haka kenan baka yi komi ba wanda zai nuna cewa ka gode, baka gode ba ke. Shine inna Allah lazu fadlin ala nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa qatilu fi sabilillahi. Dama mun ce muku waccan magana da aka faɗa ta cewa wai in kai gudun mutuwa, to wannan ba shi za ya sanya wai ka rayu ba. To yanzu dama kenan dan gashi za a faɗa ayar da take magana akan jihadi, dan a kwadaitar da ku akan jihadi, dan kuma in an kira ku an ce ku fita wato wajen jihadi, in dai wani jihadi ne wanda ya daidai da addinin musulunci. Mun gane ko? Ba irin jihadin da ake yi ba yau. Yau akwai jihadi ne wanda yake wato na musulunci? Ha? Ban sani ba wato ko ƙasar Palestine, tunda su suna yi ne wato dan su kare kawunansu. In kuka lura wato dama shi jihadi kala biyu. Akwai jihadin talab, akwai kuma jihadin difa. Jihadi wanda za ka yi don ka kare kanka, an kawo ma farmaki. Yanzu kamar yan ƙasar Palestine misali, to abin da suke sai a ce shi wannan jihadi ne. Jihadi ne kuma Allah ya karɓi wanda suka yi shahada a ciki, wanda suka ji rauni Allah ya warkar da su, wanda suka yi asara Allah ya mayar musu. Amma dai irin wanga jihadi wa'anda ƙungiyoyi suke yi ga sunan barkatai a duniya, wasu kawai wato 'yan ta'adda su fitar da sunan wai cewa jihadi suke yi, ba musulunci ba ne, kuma ba haka jihadi yake ba, kuma ba haka aka karantar da jihadi ba. Wannan zalunci ne kawai. Jama'a, jihadin musulunci ba a kashe mace. Jihadin musulunci ba a kashe dabbobi. Jihadin musulunci ba a kashe yara, ba a kashe tsohi, ba a kashe Mai bauta wanda shi ba ruwan shi da ku, shi wa lalle addinin ku ba guda ba, amma shi ya shige wurin bauta, shi ya riƙa gaban shi yake. Kamar ku yi addinin ku, shi ya ce ku yi naku, shi kuma zai yi nashi. Irin wannan shi ma ba a kashe shi. Ba a kashe dabbobi, ba a ɓata itatuwa. Kuma idan akwai mutum guda cikin wuri amma akwai arna 1000, to bai halatta gare ka kaje ka jefa bam wannan wurin, saboda in wannan bam din ya tashi har shi wannan musulman ai sai an kashe ku, ko ba haka ba ne? To shi wannan musulmin da kai sanadiyyar ya mutu, kai ka shi ne, kai musulmi kake, musulmi yake. Kuma ran mutum guda musulmi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi Ka'aba daraja, ya fi Ka'aba girma. To yanzu dan Allah, wannan jihadin da yanzu wannan masu jihadin suke yi, suna kiyayewa da wannan ababan, in ma har jihadin musulunci ne. Sannan malamai suna da magana akan cewa shin ya halatta gare ka ka shiga wani wuri ka jeho wani abu wanda har da kai ma sai ka mutu, tunda kai ma ai musulmi ne, kai wace kai ma ka kashe kanka? Mun gani? Allah ya kyauta. Dan haka dai Allah subhanahu wataala ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi wato bisa hanyar Allah, akan hanyar Allah, dan ɗaukaka kalmar Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah sami'un alim, lalle Allah tabaraka wataala mai ji ne, kuma sannan wato masani ne ga abin da kuke aikata, kuma zai saka ma kowa akan abin da ya aikata. Sai Allah tabaraka wataala ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Allah ta'ala sai ya kira, saboda kun san shi jihadi jama'a, jihadi yana yiwa ba kuɗi? Kenan dole ne sai da kuɗi. Ku lura ko ƙasashen duniya yau, wato duk ƙasar da take yaƙi, wallahi kuɗin da take ɓatawa ta fuskar yaƙi, in kaga kuɗin sai kai mamaki. Duk ƙarfinta, yanzu dai ka ɗauki irin su America ko ka ɗauki irin su Rasha, yaƙe-yaƙen da wannan ƙasashen suke, ko su in dai suna yaƙi, to wannan yaƙin sai ya tangaɗa su, saboda yaƙi ba ƙaramin bala'in cin kuɗi yake yi, ko ba haka ba ne? In ƙasa ma ba ta da ƙarfi sai ta kare, to kuma in ma mai ƙarfin ce kuma sai ta shiga jikinta saboda yaƙi da take. Yanzu a nan lokacin da ƙasar mu ta Nijar ana fitar da wasu kuɗaɗe saboda yaƙi da ake yi wato gabacin ƙasar nan, a kullum aka gaya maka kuɗaɗen da suke fita, ko kuma duk sati ko kuma duk wata, ministan da yake kula da ɓangaren tsaro yau duk abin da suka nema kawai ba su za a yi, tunda gani ake yi in ba ba su ba buƙatar ba za ta biya ba, kuma so ake a samu kwanciyar hankali saboda ƙasar ta zauna lafiya, kuma saboda mulki a ci gaba, ko ba haka ba? Duk in suka rubuto suka ce suna da buƙatar kaza na miliyan kaza ko na miliyar kaza, ba gardama ake yi ba. A ce ku yi maza kawai ku je ku diba kawai, a je a diba cikin asusun gwamnati a ɗauka a basu, saboda dai ba su san mutuwa, ko ba haka ba ne? Eh, saboda ana son a tsira. Don haka yaƙi ba ƙaramin cin kuɗi yake ba. To tunda an yi maganar yaƙi, kaga ko yaƙi sai an yi kuma maganar kuɗi. Sai Allah ya ce don haka man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne za ya ba Allah ramce ramce wanda yake mai kyau? Kuma kamar yadda muka sani, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ba da ramce, ba ko shi za a ba ramcen ba. Ai mun sani ba Allah ta'ala za mu ɗauka kuɗi mu bashi ba, ko ba haka ba ne? Allah subhanahu wa ta'ala shi ke azartawa, ba a azarta shi, shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. Don haka kenan man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda za ya ba Allah ta'ala ramce ramce wanda yake mai kyau, wanda fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya linka mashi wanda ya ba da din linkin balinkin. In ka ba da, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya lillinka maka. Sai Allah ta'ala ya ce wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah ta'ala wa shine wanda yake kamewa kuma shine wanda yake shimfidawa. Me yasa aka yi wannan magana jama'a? Yanzu dai da Allah ta'ala ya ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya lillinka wa mutum linkin balinkin. Mun sani jama'a, idan mutum ya aikata aikin alkhairi, ana iya linka, ana iya bashi lada 10, ana iya lillinka mai lada 700, ana iya lillinka mai zuwa gaba adadi, ko kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To don haka a nan sai Allah subhanahu wataala ya ce idan ka ba da irin wannan ramcen fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera, za a linka maka wato linkin balinkin.
Sannan wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shine mai shimfidawa kuma shine mai badawa kuma shine mai shimfidawa. Abin nufi jama'a, an kawo wannan ayan ne tunda an yi magana ciyarwa, an yi magana badawa dan Allah. To dan kakka yi tunanin ba da wannan ita take talautawa ko kuma riƙewa shi ke sa arziki. Kowa ya sani a cikin rayuwa yanzu dai in ka samu wanda ya fi kowa rowa, in dai Allah ya kawo karyewa tattalin arzikin, ko ya fi kowa rowa, wallahi malam sai ya talauci. Haka dai ko ba haka? Gashi ba ya ba kowa komi, shi da kanshi ma keta yake ma kanshi, iyalan shi ma keta yake musu, saboda kawai kai ya talauci, shi ba ya san talauci. To amma a haka za ya ga kawai abin na yin baya, abin na yin baya, yana ta tara, yana ta dayewa, ina sai ya kai ƙasa, ko ba haka ba ne? To haka lamarin Allah tabaraka. Ma'ana da aka ce ku ciyar, sai Allah ta'ala ya nuna maka cewa fa kai bawan Allah ka kai tunanin wai dan mun ce ka ba da dukiyarka cikin hanya Allah, kai tunanin cewa wannan shi zai sa kai talauci, ko kuma kar kai tunanin cewa in ka riƙe dan ka ki badawa wannan shi zai sa kenan kullun kai ta zama kai mai arziki ne, kai mai dukiya ne. A'a, wallahu yaqbidu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake rikewa, in ya ga dama bayan ya riga ya baka dan sai ya riƙe kayan shi, shikenan. Daga lokacin nan kuma sai me? Shikenan. Sannan kuma wa yabsutu, kuma shi Allah ta'ala shine wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama. Da aka kai tunanin ciyarwa wai tana rage arziki, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da a cikin hadisi da yake cewa a wato ita sadaka ba ta rage dukiya. Ma naqasat sadaqatun min malin, wato ita sadaka ba ta taba rage dukiya ba. Sadaka ba ta rage dukiya. Dan kayi sadaka ka iba ka taimaka ma wani bawan Allah, ko ka iba ka taimaka ma addinin Allah, manzo Allah ya ce wannan baya rage dukiya, ba shi ke rage dukiya ba. Ka nemi dai wani abu wanda ke rage dukiya, amma ba wannan ba. Dan haka wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala wato shine wanda yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama, kuma shine wanda yake wato riƙe shi ko ya kuntata shi ga wanda ya ga dama bisa ga hikimomi irin nashi. Shi ya bar ma kanshi sanin hikimar da ta sa yayi haka nan. In kaga Allah subhanahu wataala ya baka ba da yawa ba, ka bar ma Allah ta'ala hikimar shi. Tana yiwa in aka baka da yawan kai baka sani ba, da yawan zai hallaka ka. Tana yiwa kuma wani wanda kaga Allah ya bashi wato da yawa, Allah subhanahu wataala ya san in bai bashi da yawan ba, Allah ya san me zai faru. Sai ka bar ma Allah tabaraka wataala wato hukuncin shi. Shine wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una, kuma sannan ga Allah subhanahu wataala za ku komawa, kuma shi zai yaba kowa wato sakamakon aikin shi. Jama'a, wannan aya dai kenan a taƙaice wato ta kwadaitar zuwa ga yaƙi, sannan kuma an nuna wa mutane cewa in an yi maganar yaƙin nan kuma ana buƙatar taimako, kuma taimakon nan ka sani cewa idan ka ba da ba shi za ya sanyawa wato ka talauce ba. Sannan kuma ayoyin nan sun nuna mu cewa ba a guje ma kaddara. Kaddara tana nan yanda take, ba wani abin da ke maganin ta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce sai dai addu'a. Kaddara ba abin da wato ke gusar da kaddara sai addu'a jama'a. Idan kana so kaddarar da aka wato rubuto maka koda wadda take mara kyau ce, in dai kai ka dage da addu'a, Allah sai ka maka saukin ta, ko Allah ya janye ta ma baki ɗaya. To sai Allah ya ce mi alam tara ila al-malai.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Ta gaba. Wa qala lahu.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, shin ko labari bai iso maka ba ilal mala'i, zuwa ga wasu mutane waɗanda suke wato masu daraja, masu girma, masu kima. In an ce almala, wato su ne waɗanda suke mawadata, masu mulki cikin al'umma. Shin labarin su bai zo maka ba? Wasu mutane ne min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'il, min ba'di Musa, abin ya faru ne bayan Annabi Musa ya shuɗe, bayan wucewa Annabi Musa. Iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka zo sai suka ce ma annabinsu, su mutanen. Mun ce wannan kissa ta faru ne kenan bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam. Su wayannan mutane sai suka zo sai suka ce ma annabinsu, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Wato ka tada mu wani mai mulki, ka nada mu wani komanda wanda za ya jagoranta mu mu je mu yaki, mu yaki arna, mu yaki kafirai. Mun gane ko? Wato saboda suna ganin cewa an zalunce su, kafirai sun matsa musu, sai suka zo ma annabinsu. Wasu suna cewa wannan annabin nasu sunan shi wato Shamwil bin Hanna, in ya tabbata kenan, tunda ba wata riwaya bace ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai alqur'ani, zahirin alqur'ani abin da ya ce dai kawai sun zo suka ce ma annabin su, ba abadin sunan wannan annabin ba wane ne. Suka ce mishi ya nada musu wani komanda, ya musu zabi, saboda kabilu kabilu ne da dama. Kuma kamar da kuka sani, in an ce wato kabilu kabilu, kowace in za a ba da shugabanci ai ta hiso a ce cikin ta ne. To idan haka kenan akwai dalilin da za su iya samun saɓani, dan haka sai suka kawo lamarin wajen shi annabin nasu, suka ce ya nada musu wani komanda wanda zai jagorance su wato akan yaki. Shikenan mai annabin ya ce musu, qala hal asaitu, kun gan ku nan ina jin tsoron wa an yi kusa da in kutiba alaikumul qital, idan wa aka wajabta muku yaƙin wa, Allah tuqatilu, a waye gari ma ba za ku yi yaƙin ba. Jama'a kun san sau da yawa wanda za ka ji shi yana kururuwa, a hito ai kaza, mu so muke ma ai kazan, to da an ce za a yi, in ka waiwa ba ganin shi, su ne masu fara gudu. Don haka kai in baka kwantar da hankalinka ba, wasu suka zo suka zuga ka, wallahi sai su barka da wuta. Ko ba haka ba ne? In kana jagoranci, wanda za ga sun fara zawa, eh ayi kaza kawai, kawai shiga gaba, mu muna tare da kai, mu za mu bi ka, waye waye. Yanzu sai an da an biyo ku radadadada, in kawai waye su babu su. Kaga shikenan sun ma turin je ka mutu kenan kawai, shi shikenan sun jai. Kenan ana buƙatar mutum ya zanki sanya hankalin shi. Akwai ababan da in muka jawo su na matsaloli, wallahi kana jagora, wallahi mutane barin ka za su yi da su. Dan haka sa hankalinka da kyau in ka ji an tura ka cikin wani abu, ka tsaya ka auna abin nan. Dan haka kenan sai ya ce, qala hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, ina gujin tsoron wato in aka wajabta muku yaƙin nan ba za ku yi yaƙin ba. To barka ce. Qalu sai suka ce, haba haba haba, ai ba ma zai yiwu ba. Wa malana, yomi ke gare mu, yomi zai hana mu Allah nuqatila fi sabilillah, ba za mu yi yaki dan ɗaukar kalmar Allah ba. Haba da Allah, bari ma wannan zancan, kai annaban Allah. Yo ai abin da zaka lura da shi, wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, ba ka ganin an hiddo mu daga cikin gidajenmu, gashi an hiddo mu daga cikin gidajenmu, an hiddo mu daga cikin wato iyalanmu, an kame su a matsayin wato bayi. Kuma haba, ai ko ma ba a wajen mu yaki ba, ai wanga lamarin da aka mu, wanga wulakanci da aka mu, ai ya ishe mu, ai mu tashi, ai mu kare kanmu, mu ma mai da martani, mu ɗauki mu jawo darajar kanmu. To Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta masa yaƙin, tawallaw, sai suka juya da baya. Kaga dai sai suka baje. Ina duk masu cewa kaza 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 ɗin nan, kaza kaza kaza, mu ne na gaba gaba, kai su ne na baya, ko kuma su ne na gaba can wajen gudu ba. Dan haka kenan falamma kutiba alaihimul qital, Allah ya ce tawallaw, sai suka juya ba, illa qalilan minhum, sai yan kadan daga cikin su, su kadai suka tsaya. Kuma wallahi malam, kana iya samu wa'anga yan kadan din, lokacin da aka zo ma ana magana a Wato a farlanta yaƙin, ana neman a farlanta yaƙin, su ba su ma zo ba, ba su ma ne suka zo wajen annabin ba suka ce a farlanta yaƙin. Ka san akwai haka nan? Sau da yawa mai surutu ko ba shine mai aiki ba, shi mai aikin yana gida, ko kuma shi mai aikin zaka ga ya kama bakin shi kawai shi ta ciki na ciki, shi ya san kawai me zai. To kuma irin niyoyin irin wannan kuma ta yi zama tabbas. Da wa'an ga masu zuga, an ga masu zuga kawai dumin ya kada yake gare su, surutu kawai. Shi dai kaji abin da aka hore mishi. Shi mai aiki ai ba sai ya magana ba jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kawai in aikin ya zo kawai za a ga aiki. Maza kenan. Da haka Allah ya ce tawallau, duk sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Allah ya ce wallahu alimun bil zalimin. To Allah dai masani ne game da azzalimai. Kenan yanzu su wancan wanda suka gudu su din menene? Azzalimai ne. Sun zo sun nemi a farlanta yaki, kuma an farlanta yaƙin sun gudu. Da haka ka'ida ce jama'a, duk wani wanda yake wato mai yawan surutu, to wannan game da abin da kaji yana faɗa ba lalle ba ne ka tar a same shi lokacin da za a yi wannan aiki. Amma wanda kaga yayi shiru, wanda yake shi baya da surutu da yawa, to wannan su ne masu niyya. Kuma wa'ancan in suka jawo matsala, wa'anga su ke magance ta. Masu surutu in suka jawo matsala, wa'anga su ne za su tsaya mata. Amma su masu surutun tserewa za su. Allah ya sauke. Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu sai ya ce musu, to yanzu ku saurara, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko muku Talut, shine wato mai mulki. Yanzu kaji an abin da suka nema an kawo musu, to bari ka ji abin da za su ce. Qalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, kai ya za a yi kamar yanzu wannan kawai ya kasance wai shine mai mulki wai akan mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, ai mu mun yi shi cancantan mulki ai, wa in dai wanga ne dai wanga kam, to in dai wannan ne mu mun ma yi shi ma cancantan mulki. Me dalilin da yasa muka ce maka haka kai wannan annabi? Walam yu'ta sa'atan min al-mal, saboda ba ba shi dukiya ba, ya da kuɗi. Ha haka kawai mutum ba da ko sisi mace kaji fa. Kenan su kawai tunda baya da kuɗi kawai bai kamata ya kasa. A taƙaice wasu nan magana su jama'a shine wa ba dan manya ba ne, ba dan wasu mutane ba ne. Eh, dan haka ya za a kuma ya kasance wato mulkin kuma a ɗauka kuma shi za a ba mulki. Wallahi malam, wannan da ita ce duk shine tunanin kafare, kuma ba fa haka nan ba. Har daga cikin mutane yanzu duka akwai wani masu wannan tunanin. Yanzu ko wani ko wa'azi kake yi, in dai ba gani ba ko sai abubuwa nan wurin, sai kai sai ya tashi zai gaba, ko ba haka ba ne? To ashe annabawa ma haka suka ta samu irin wannan abu. Kaje an shi aka turo, amma suka ce yau ai baya da kuɗi fa. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, ba a bashi wadata ta dukiya ba. Mu ba mu gan shi yana da kuɗi da yawa ba. To ku kuɗin kuke nema ko kuma shari'a kuke nema? An ce muku annabi, kenan ba magana ce ta kuɗi ba. Inda zuwa kuka ku same shi ko baya da ilimi ko ba haka ba ne, sai ku yi magana ku ce yau ai bai ma san komai ba. Ba magana bace ake ta kuɗi, magana ce ake wato ta annabta. Da haka sai suka ce ai gashi nan baya da kuɗi. Jama'a, da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me Qurayshawan Makka suka ce? Ta cewa suka yi, wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Sai suka ce yau ina ma da za a saukar da wanga alqur'anin adiba wani dan manyan mutane ko cikin Makka ko cikin Ta'if sai a bashi. Amma dan Allah sai a zo annabci annabci dai a ce wai za a ba da annabci, amma a samu dan wani gida wanda su kawai dai a ce kawai shi za a ba. Mun gane ko? Dan me ba a ɗauki ɗaya daga cikin wato ko manyan garin Ta'ifa ba ko manyan garin Makka a ce shine za a ba annabci? Haka ne, kaji abin da suka faɗa kenan. Wannan kuma ba wani ma'auni ba ne. Jama'a, a lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mushrikai cikin kafirai akwai wanda ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu kai Allah duk bai ga wanda za a yi kowa ba sai kai. Wala haula wala quwwata illa billah. Akwai wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan duk Allah bai ga wanda za. Yanzu wannan ma ai kaga ba manzon Allah da yake ma shegantaka, ko ba haka ba ne? Wane ne yayi abin da bai dace ba? Allah. A nufin shi Allah shine yayi abin da bai dace ba, ko ba haka ba ne? Allah ya sauƙaƙe.
Dan haka wannan dina daga cikin wato cin mutunci da wulakanci wanda aka yi ma annabawa, kuma wanda kuma masu da'awa su ma dole ne sai sun samu wani kaso na ire-iren wa'annan ababu. Yanzu dai suka ce walam yuta sa'atan min al ba a bashi dukiya ba. Qala, sai Allah ya ce inna Allah astafahu alaikum. To bari ku ji kawai, ko kuna so ko ba ku so, Allah ya riga ya zaɓe shi akan ku. Kuma ku sani zaɓin da Allah ya mishi, ai Allah ya bashi wasu abubuwa ga su kamar haka wanda ya ɗara ku da su. Wa zadahu bastatan fil ilmi, Allah ya bashi wato ilimi, yana da ilimi, sannan kuma wal jism, da kuma ƙarfi. Wato an bashi ilimi, sannan kuma an bashi ƙarfi, sannan kuma an bashi wato ƙarfin ra'ayi da ra'ayi wanda yake kyakkyawa. Dan haka wayannan ababen da aka bashi kenan da su ne za ya zamantowa shine zai zama jagora a cikin ku, ya jagorance ku. A shiga kenan kuɗi kawai ba wai sharadi ba ne ba na jagoranci, ko ba haka ba ne? Yau in ka kalla ma jama'a, wai dan Allah a duniyance ma in ka kalla haka nan, wanda ke da kuɗi kawai dole ne shine kawai ya kamata kenan shine kawai ke zama jagora? Ba haka ba ne. Inda haka nan ne, da yawa daga cikin wanda suka yi sarauta ma da ba su yi sarauta ba. Wasu ma daga cikin waɗanda suka yi jagoranci na ƙasashe da ba su yi jagorancin ƙasashen ba, domin ba kuɗin ke gare su ba, amma an yarda da su ne kuma Allah ya naɗa su, kawai suka zama shugabannin ƙasashe. Don haka kenan waɗannan ababen waɗanda aka ambata, mu kalle su da kyau. Malamai suka ce suna daga cikin sharuɗan jagoranci. Kun san dai shugaba wanda dama wannan ai dama dokoki ne na ƙasa jama'a. Yanzu ko a ƙasa wanda duk za ya aza takara ta shugaban ƙasa, kaga duk ya kamata a ce ai yana da ilimi, ya kamata a ce yana da ƙarfi, ko ma'ana yana da lahiya ga jiki, ya kamata a ce yana da ra'ayi mai kyau. Ma'ana wannan addinin musulunci yana kallon wa'annan sharuɗa ne na jagoranci. Duk wanda za a ba shugabanci ya kamata a ce yana da su. Na farko a zai zama yana da ilimi, dan ba a jagoranci wato ba tare da ilimi. In kuma an yi jagorancin kuma ba zai yi kyau ba. Abu na biyu wa shine ya kasance kuma wato yana da lafiya, yana da ƙarfi. Dan idan bai da lafiya baya da ƙarfi, to zai zamna nan shi yana zaman jinya, kuma ku kuke tahiya da ƙasan ma, shi ba shi ke tahiya da ita ba, domin shi yana can yana ta kanshi, ko ba haka ba ne? Jagoranci bai yi da haka nan. Shi kawai jagora da ake buƙata kullum ya zamanto yana fita, yana sanin me ake yi cikin ƙasar shi. Yau ya tafi can, gobe ya tafi can, yana kan saboda galibi ai abin da kaga yana zamantowa wato sanadiyyan matsala ga shugabanni, ka ba da aiki ba ka taya kaga an yi shi ko ba yi shi ba. Ka ba da kwangila ta miliyan kaza, ka ba da kwangila ta miliyar kaza wani wuri, shin wannan aikin an yi shi yanda kuke son shi ko ba a yi shi yanda kuke son shi ba? Kai kuma ka nemi wuri kawai ka zaman ka, baka ziyara. Sai a je a yi ta ayyukan ba yanda kuka ce ba, ko kuma ma wani aikin ba a ma yi shi ba, kawai a rubuta shi a takarda, kawai a ce an yi, kuma a zo a hidda kuɗi. To jama'a kenan yawan ziyara da yawan rangadi, in babu lafiya ai ba za a yi shi ba, in babu ƙarfi da karsashi ai ba za a yi shi ba. To wannan ma na daga cikin sharaɗin wato jagoranci. Sharaɗi na uku ya zamanto ƙarfin ra'ayi, ra'ayi mai kyau. Saboda ka san a matsayin ka kai na shugaba misali, wanga zai zo ya baka shawara, wanga zai zo ya baka shawara, wanga zai zo ya baka shawara akan kuma lamari guda. To yanzu in baka da kaifin ra'ayi da kuma ra'ayi mai kyau, ka tsaya ka kwantar da hankalinka sai ka buga. Ma'ana sai ka je ka ɗauki abin da za a zo a samu matsala. Kamar abin da kuka ji mun karanto can baya. Wani mutumin wallahi kana matsayin jagora, kana matsayin shugaba a wani wuri, zai zo kawai ya ziga kai ce wallahi malam ayi kaza. Sai kai abin kawai ya barka da matsala ya tayi shi. Haka ne ko ba haka ba? Dan haka in kana shugaba, kai ko gidanka ne, ko gidanka ne cikin iyalanka, kana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, wata ta zo ta baka shawara, ni ina ganin gidan gada kaza aka yi wa. To sai kai abin ya zo ya zame maka da matsala. Kenan in an baka shawarwari ka tsaya ka auna shawara, kai ka yi nazari a karan kanka, ka fitar da ra'ayi wanda yake mai kyau, saboda ka a zo a ji kumiya, ka a zo a yi abin da za a samu matsala. Yanzu ko kai mai wa'azi ne, wani zai zawa ya ce maka malam wallahi mutanen nan shugaban nan wallahi sai wani buɗe musu wuta. Ka sa akwai masu irin wannan, kana matsayin mai wa'azi, wallahi shugabannin nan namu abin da suke wallahi akwai buƙata, wallahi sai an buɗe wuta fa, ko ba haka ba ne? Yanzu shi kuma in ka buɗe wutai, ko ba gane ba, in ka buɗe wutai iya ka buɗe, eh yanzu in aka zo In aka zo neman ka, kai kuma sai ka ce a'a, wani ne ya sanya ni da Allah malam, in ka ce haka nan, to kai ba ka da hankali kai, ko ba haka za su ce ba? Ce to kai baka san abin da kake, kai ba hukunci ne kai. Yanzu shikenan yan ce ka shiga wata shiga za kai, kai ba ka, sai a ce to ina yake shi mutumin? Kuma sai ka waya kun ba shi. Shi da ma ko da yake ganin ta ɓata, ko da yake ganin ta ɓata, dama shi ya cika rigar shi da iska ko ya yi gaba. In ka zo za ka tarar baya na. To yanzu dai dada kenan wa aka samu kenan, wa ke da laifi? Kaga kai yanzu kawai kai za ka ba da bayani, kai za ka ba da bahasi, ko ba haka ba ne? Kai za ta kwaɓe ma. Kenan akwai buƙatar jagora, shugaba ya san abin da yake yi, ba duk abin da kowa ya kawo mashi ba ne bana shawara kawai za ya ɗauka. Kai sai ka auna abin kai a karan kanka, menene abin da zai fi zama alkhairi? Saboda in aka yi abin da ma mutane za su cewa a sha aika abu bai yi ba, aika wannan bayani da aka yi kaza kaza kaza, kai ne za a ganin lahi ko shi? Shi an san shi ma, ai shi yana can ɓoye, ba wanda ya san shi ya magana, kai kaɗai ka san shi ya gaya ma. Allah ya sa mu gani. Dan haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wato wa'annan siffofin da ke ga wannan bawan Allah, wanda wa'annan su ne sifat wanda suke wato suka ahala shi akan cewa wato ya zama shugaba da. Sai Allah ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kuma a ƙarshe dai ku da kuka ce ba ku san ya zame muku shugaba, ku sani Allah yana ba da mulki ne ga wanda ya ga dama. Jama'a, duk wanda kaga wato mulki ya subuce mashi, ko an mai kudeta ko bai ci zaɓe ba, wallahi Allah ne kawai bai naɗa shi ba. Dan shi mulki dama na Allah ne, kuma sai ya koma ga Allah ɗin baki ɗaya. Akwai ranar da Allah za ya ce wa limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Mulki na Allah ne, dama dan cirawa ne yake ya ba wani, to kuma yakan ba wanda ya ga dama ne, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko su ƴan ƙasa sun shirya ko ba su shirya ba. In Allah ya ga dama ya ce dai shine, to shikenan kawai shine, sai dai ayi haƙuri. Dan haka kenan wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Sai Allah ya ce mi wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala wato ma'abucin falala ne, kuma sannan wato masani ne. To jama'a, ina ganin lokacin wato tashin mu yayi. Abinda muka karanta kuma ya zama daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara kuma ya yafe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibada da muke ta azumi. Allah ka yafe mu zunuban mu da kurakuran mu. Ya Allah, ka yi mana gafara baki ɗaya. Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Ya Allah, Allah ka sanya mana daga cikin yan aljanna. Allah ka sa mana daga cikin yan tattu. Allah ka sa wannan azumi da muke karɓaɓɓe ne. Allah ka sa sallolin da muke karɓaɓɓu ne. Allah ka sa addu'o'in da muke, ya Allah ka karɓa. Ya Allah, kuma ka ci gaba da karɓa mana ya Allah. Allah ka ci gaba da tausaya mana ya Allah. Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu ya Allah. Allah ka shiga cikin lamarin mu baki ɗaya.